Wanda ko da Allah ya ba mu mulkin nan mun ci a ƙarƙashin wannan jam'iyya, to ina tabbatar muku da cewa kotu za ta anshi. To aka ce da muguwar rawa gwamma ƙin tashi. To wannan ya ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ga cewa ya kamata mu canza sheƙa. Sannan ran da muka wannan zama, mutane da yawa kowa ya ba da ra'ayin shi. Da yawa sun ce a koma APC, wasu sun ce a koma sabon fatin nan na ADC. To haka muka bari. To ana cikin haka sai zamanto cewa su ma ADC ɗin nan, matsalar da PDP take fama da shi, su ma suna fama da ita. A ƙarƙashin jam'iyyar PDP da muke wannan adawa, kusan duk abubuwa na ci gaba da ake ba sauran ƙasashe, I mean jihohi, Zamfara ba taɓa bata ba. To yanzu mun shiga. Saboda haka muma muna kyautata zaton cewa duk abin da ake ba kowa, mu ma za a ba mu. Abin da zan muku alƙawari cewa duk abin da aka ba mu, kun sani cewa zai je ga al'umma. Ba abin da ya canza. Daudan nan dai shi ne. Abu ne wanda aka sani, mulkin nan Allah ya ba mu shi a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kuma kamar yadda na yi alƙawari cewa ba zan fita cikin jam'iyyar PDP ba sai in ta zama dole. Dalilin haka kuma, na kafin na tafiya zuwa Umra, na kira masu ruwa da tsaki na jihar Zamfara baki ɗaya. Na gaya musu irin matsalolin da muke fuskanta a fatin mu na PDP. Wanda duk da haka a lokacin na gaya musu cewa ba zan yanke hukunci zuwa ko ina ba. Na ɗaya, ina son shawararsu mu tattauna, kuma su koma karkara su gaya ma al'umma, su ma a saurare su a ga menene mafita a gare mu. Na farko kenan. Na biyu, abu ne wanda aka sani, fatin nan namu na PDP ya shiga matsaloli daban-daban da ya fuskanta. Wanda duk da haka wajen mu gwamnoni 17 ne, sha nawa? 14 da suka samu mulki a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kusan kowa ya fita a wannan jam'iyya tun ba yau ba. Ya zamanto an rage mu uku kawai. Kuma cikin mu ukun nan, ni ne kaɗai gwamna wanda yake shine na farko wanda yake fatan ya koma kashi na biyu. Da ni ne da Bauchi da Oyo. Oyo ya riga ya gama nashi, Bauchi ma ya riga ya gama nashi. Amma duk da haka na ce wallahi billahi ba zan ma PDP a butulci ba, sai in ta kama dole. Kuma cikin jawabin da na yi, bayan na zauna da masu ruwa da tsaki, na ce su koma su gaya ma al'umma ga matsalolin da muke fuskanta, sannan menene mafita a gare mu da mu da al'ummar jihar Zamfara. Saboda abun nan ba ina yi don ni kaɗai ba ne ba, ina yi ne don al'umma kuma don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Kuma na yi musu bayani cewa in ta kama dole ne zan iya bari. Kuma na ba da sharaɗi cewa muna jiran shari'a da za a yanke hukunci a Court of Appeal, da ake cewa Court of Appeal, kotun ɗaukaka ƙara, cewa duk sakamakon da aka bayar, wannan shi ne zai zama dalilin da ko za mu tsaya ko kuma za mu fita. Ana haka kwatsam sai gashi an yanke ƙara. Kuma ƙarar nan da aka yanke ta nuna cewa ma dai babu jam'iyya. Kuma duk wanda ya ce zai zauna a wannan jam'iyya ta PDP har ya nemi wata kujera, to abun nan da ya taɓa faruwa gare mu a 2015, 2015, to shi ne zai faru gare mu. Wanda ko da Allah ya ba mu mulkin nan mun ci a ƙarƙashin wannan jam'iyya, to ina tabbatar muku da cewa kotu za ta anshi. To aka ce da muguwar rawa gwamma ƙin tashi. To wannan ya ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ga cewa ya kamata mu canza sheƙa. Sannan ran da muka wannan zama, mutane da yawa kowa ya ba da ra'ayin shi. Da yawa sun ce a koma APC, wasu sun ce a koma sabon fatin nan na ADC. To haka muka bari. To ana cikin haka sai zamanto cewa su ma ADC ɗin nan, matsalar da PDP take fama da shi, su ma suna fama da ita. Za ku iya tuna satin da ya wuce An yanke hukunci akan cewa shugabancin jam'iyyar tasu ba su yi shi akan daidai ba. Saboda su ma suna fuskantar wannan ƙalubalen. To, ganin irin haka, me ya rage gare mu? Kuma a sani cewa muna da 'yan kwanaki kaɗan ne da ya rage, dole ne mu tashi mu zaɓi a jam'iyyar da za mu shiga. Wanda in ba mu yi ba, babu. Saboda haka muka ga cewa ya dace a lokacin nan, bisa ga tunani, bisa ga irin wannan shimfiɗar da muka yi na ci gaban jihar Zamfara, muka ga ya kamata mu koma APC. Dalili kuwa, a yanzu dai haka APC ita ke da gwamnati, federal government. Kuma ita ce fatin da yanzu ba ta da wata matsala ta maganar ƙararraki. Na farko kenan. Na biyu, na ga cewa to ai abun nan ba wai don ni ba ne ba, don al'ummar jihar Zamfara ne. Saboda haka adawan ma da ake, in dai tsakani da Allah Zamfara ce a gabanmu, to duk mu dawo mu haɗu. Kowa ya zo ya ba da gudunmawar shi yadda za a kawo ci gaba a wannan jiha tamu. Abu ne wanda kuka sani, kuma na yi bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. A ƙarƙashin jam'iyyar PDP da muke wannan adawa, kusan duk abubuwa na ci gaba da ake ba sauran ƙasashe, I mean, jihohi, Zamfara ba taɓa ba ta ba. To yanzu mun shiga. Saboda haka muma muna kyautata zaton cewa duk abin da ake ba kowa, mu ma za a ba mu. Abin da zan muku alƙawari cewa duk abin da aka ba mu, kun sani cewa zai je ga al'umma. Ba abin da ya canza. Daudan nan dai shi ne. Na farko kenan. Na biyu, kun san faɗi tashin da muke a maganar tsaro. Da yawa an ƙi a ba mu goyon baya yanda ya kamata saboda me? Muna 'yan adawa. To yau mun samu mun haɗe duk gaba ɗaya. Saboda haka mu ga wanda zai ce tsaron nan da ake ba haka ba ne ba. In dai ci gaban al'umma kake so, yau gashi duk mun zama ɗaya. Saboda haka wannan abubuwan suna da muhimmanci gare mu. And shi ne maƙasudin da ya sa muka cewa ya kamata mu shiga wannan party. Kuma alhamdulillah mun shiga. Kuma ga duk alamu babu wani wanda ya Allah wadai, duk da su waɗanda muke adawa. In fact, abun farin ciki ne gare su, abun murna ne, dan ma yanda suka anshi tafiyar tamu. Ban taɓa tunanin cewa su kansu za su anshe mu da hannu biyu irin yanda aka yi. Kai, ba ma nan a Zamfara ba. Wallahi duk wanda na haɗu da shi a waje, ba 'yan jihar nan ba, kowa sun mana murna kuma cewa mun yi abin da ya kamata in dai maganar jiha ce muke, ba wani abu ba. To alhamdulillah.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.